Jama'a, ina mana maraba da zuwa. Ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya? Ni ce yar uwarku Hannatu, Hannatu da na ci gaba da yin alfahari da Hannatu Kirista, Hannatu diyar Kanawa da Katsinawa, Bahaushiya gaba da baya, kuma Kirista. Ina alfahari da haka. 'Yan kwanakin nan, satin nan, wannan hoton wannan yarinyar, bidiyon ta, na nuna maka hoton, kana iya zuwa ka nemo bidiyon ko ina, social media, TikTok ne, ina ne. Aisha yar Maiduguri, ana ta baza wani Jabir ko Jabir Kaura yana ta bazawa cewa Kiristoci sun ɗauke ta, Kiristoci sun mai da ita Kirista. Wata ko makwabciyar mamarsu ce an ɗauke ta an kai ta Jos. Yarinya na ba da labari ta yi shekara 1 a discipleship center, sannan aka tura ta ta yi diploma. Yana kira ga Musulmai a nemi yadda za a yi a je gidan nan, duk inda yake, a je a kwaso sauran mutanen da ke gidan da sauransu, a ga irin abin da Kiristoci ke yi a arewa, suna kwasan musu 'ya'ya suna maidawa Kirista. To, mu Kiristocin arewa mu ne damo damo, sarkin haƙuri ko damo. Ashe abin ba daɗi, ashe abin ba daɗi. To wai haka na cewa wai Kiristoci na da gidaje na inda suke aje 'ya'yan Musulmai in sun zama Kirista. Laifi suka yi? Sun karya dokar ƙasa ne? Laifi suka yi? Shin a'a, shin su Musulmai kusan a faɗin arewacin Najeriya, musamman ƙasar Hausa, lungu-lungu, tun daga ƙauyuka, gidan mai anguwa, nan ake kwashe mana berori, 'ya'yanmu berori 'yan shekara 10 su ne berori, 'ya'yanmu shekara 11, 12, 13, 14, ba su kai shekara 18 ba, a kwashe su, sai da iyaye su ga baɗiyarsu a gida, daga zuwa ta tafi makaranta junior secondary school ko boarding ko dai, shikenan ai shiru, an kai cigiya ofishin 'yan sanda, wurare can, sai a ce musu ai ɗiyarku na gidan mai anguwa, gidan mai anguwa, gidan dakaci, gidan sarki, gidan 'yan siyasa, gidan shugabannin addini, shugabannin Izala, sanatoci. Ni nan wurin shekarun baya gidan Sarkin Katsina mun ciro ya. To me laifin Kiristoci saboda sun yi gidaje? Akwai dokar da ta hana in musamman mu Kiristoci a kwashe mana 'ya'yan nan, barin su kuke a titi? In kun kwasan mana 'ya'ya kun mai da su Musulmai, barin su kuke a titi? Ba gidaje kuke saka su ba inda kuke tarbiyyar da su hanyoyin Musulunci? So mu kuma Kiristoci shikenan, in mutum ya zo ya zama Kirista daga Musulunci, shikenan sai mu watsar da shi kan titi? Shikenan ba za mu ba shi mafaka ba, ba za mu ba shi wurin kwana ba? Musamman ma naku addinin da kuke neman rayukan mutane ruwa a jallo ku kashe. Domin ku a naku addinin, duk wanda ya ba addinin ku ya yi ridda, kuma littattafanku sun ba da dama, Kur'ani da hadisai sun ba da dama a kashe shi, duk wanda ya ridda a kashe shi. To shikenan mu kuma Kirista sai mu watsi da su ku kashe? Ba za mu masu wurin zama ba, ba za mu masu mafaka ba? To Allah ya ba mu haƙuri mu Kiristocin Arewa. Me ba mu gani ba? Iyayenmu da kakanninmu, me ba a yi mana ba nan arewa? Me ba a yi da 'ya'yanmu ba? Mu wulaƙanta ma 'ya'yan ake yi. Wannan yarinya da ka ganta, wannan yarinya ganinta in ka tana magana da yadda take magana, bata wahala ba. An lura da yarinyar nan, an ba ta ilimi, ba a ɗauke ta aka kai ta gidan wani ƙato ba ya lalata rayuwarta. An ba ta ilimi, ta yi discipleship, sannan an tura ta diploma. Ci da sha mai kyau an ba ta, fata jikinta na haske. Da ta yi rashin lafiya har operation an je an biya mata, an lura da lafiyarta. To in yanzu ta fasa ta koma, ta ce za ta koma Musulunci, ko oho, mu Kiristoci ba abin da ya dame mu. Duk wanda ya ce a'a, shi ceton nan na Yesu da yake bada ya fasa, a Musulunci zai, ko ka je ruwanka, kai ka rasa. Amma a ce wai mu Kiristoci, kana nufin ka ce mu ba mu isa mu gidajen da za mu aje waɗanda suka yi tuba daga Musulunci suka shigo ba? Shekara da shekaru kuna yi mana, kuna ci mana tuwo a ƙwarya, sai kawai mutum ya ga ɗiyar shi ta je makaranta fa.
Sai ɗiya ta ɓace. Kwana 2 ana nema, an kai cigiya, cigiya gidan rediyo, cigiya wurin 'yan sanda. Can sai ka ji an ce ai tana gidan mai anguwa, a'a tana gidan dakaci, a'a tana gidan mai gari, a'a tana gidan wani sheikh, wani shehu malami, a'a tana can. Sai a zo a tafi kotu, a can sai a kai ƙara, ai yanzu ta musulunta. Yarinya 'yar shekara 10 ta musulunta, a yanzu kawai ai mata wasu tsibbace tsibbace, ta kalli tsabar idon iyayenta ta ce ba ta san su ba, ba iyayenta ba ne. Ku ɗauki 'ya'yanmu ba ku ci da su ba, ba ku renan su ba, sai wani ƙato da wata ƙatuwa su zama su ne sababbin iyaye, su ne za a ɗauki 'ya'yanmu a ba da, wai su ne za su anshi, za a biya dukiyar yarinya, sadakin yarinya, su ne za su ci, su ne iyayen yarinya, a mata aure, a ɗauki 'ya'yayenmu a dankara su ɗakin wasu ƙatti su je su ɓata su. Sai ka ga yarinya an tura ta nan ta yi aure, ta haihu ɗaya biyu, an sake ta, ta koma wani, an sake ta, tana so ta dawo tana zawarci, an lalata mata rayuwa, ba ilimi ba wani abu, tana zawarci, wasu ma su koma karuwanci. Ba irin wulakancin da kuke musulman arewa ke wa kiristoci ba, 'ya'yan kiristoci. So gidajen, so in kana kira a je a nemi wannan gida a Jos, to a Jos kawai, ai kiristoci na da 'yancin su wa'annan gidaje ko ina ma. Duk wani ƙauyen Kirista, duk wani garin Kirista, duk wani gidan Kirista, duk wanda ke so ya aje wani wanda ya tuba kuma yanzu ana neman rayuwar shi, ba laifi ba ne. Abin da kawai na ce shine in yarinyar nan bata kai shekara 18 ba, ba mu da 'yancin, dokar ƙasa ta hana. Amma mu kiristoci ba wawaye ba ne, mu mutanen salama ne, mu mutanen a zauna lafiya ne, amma kuma ba wawaye ba ne. Muna da mu, komai muna yi da ilimi, komai muna yi da neman mai dokar ƙasa ta tanadar. Kuka ko oho, sai da a ɗauki yarinya a sace, a kidnapping ɗinta, a garka ta gidan wani ƙato, wai ta yi aure ta musulunta. To me laifi a ciki? Muna nan muna aiki domin Yesu Almasihu ya kira mu, ba wani ya kira mu ba. Ni ɗin nan Hannatu ba ni da wata ƙungiya da ke wai biya na albashi in zo social media in yi wani abu. Ba wasu kiristoci suka kira mu ba, koko wani ba Yahude yadda kuka saba cewa Yahudawa, Yahuda, Yahuda. To ni babban ba Yahude da nike wa aiki, ba Yahudan nan da ke biya na, ba Yahudan nan da ya turo ni, sunan shi Yesu Almasihu. Shine ba Yahudan da ya ce in zo in faɗi wa mutane game da cetonsa, don kuma mutane sun tuba a almajirantar da su. Aikin da muke yi kenan, kuma ba za mu fasa ba. Ba mu da laifi, ba mu karya dokar ƙasa ba. Kiristoci ba su karya dokar ƙasa ba idan sun ba duk wanda ke so ya tuba. Lokaci ne ya zo, musulman arewa, dole ku karɓi wannan. Mu mun wahala da ku, mun jure da ku shekara da shekaru. Wannan kuma lokaci ya zo, zamani ya canza, lokaci ya zo, Yesu Almasihu na ta kira daga cikin ku suna shigowa inuwa Almasihu. Idan Larabawa suna ta tururuwa suna shigowa inuwa Almasihu, mu musulman arewa ne ba za su wata tururuwa ba su zo wurin Almasihu? Idan kuma sun taho, sai mu hana su wurin kwana, sai mu hana su muhalli, mu hana su abin da za su ci? Dole mu zauna da su, muke kiristancin nan kafin su shigo. Su sun shigo sabbi, dole mu zauna da su, mu ilimantar da su, mu almajirantar da su, dole kuma mu ba su wurin kwana da kwanciya. Dokar ƙasa ta yadda, musamman mutum ya kai shekara 18. Kana ji na nan wurin, kana so ka zama kirista, ka kai shekara ka 18, ko ina kake a faɗin Najeriya, ka kira ni, kai min DM, kai min text, ko ina kake, duk yadda za mu ga yadda za mu taimake ka. Domin ku musulmai, duk wanda ya tuba kun ce ya yi ridda, an ce ku kashe shi, kuna neman su ku kashe. Dole mu ba su mafaka, dole mu ba su tsari. Zancen kenan game da wannan batu da ake ta babatu a social media, kamar an yi wani laifi, kamar an yi wani criminal activity, kamar an yi wani laifin doka, kamar wani kirista ya karya wata doka. Ubangiji ya taimake mu. Sai na sake zuwa gefen ku, yar uwarku Hannatu, a huta lafiya.